Nan tunda aka ce abna'ana, sai ya ɗauko Hassan da Husaini wajen abna'ana, wa nisa'ana wajen mata sai ɗauko Fatima, Allah ya kara mata yadda, wa anfusana da kawunanmu, sai ya hito da shi da Sayyidina Aliyu. Ya ce to shi Aliyu ina ya to wani babi yake ne? Ce a shi na cikin anfusana ɗin shi Aliyu. An fahimta? Shi cikin anfusana yake, nan ya fito, radiyallahu ta'ala anhu wa radahu annabi ya shikenan annabi sallallahu alaihi, to shine sai ce la qabla hadha dalilan, sai ce shi bai karɓa wannan dalilin, bai yadda ba shi Hajjaji. Qala lahu, sai ce mashi atika bi dalilin ablagu ablaga min zalika, zan zo maka da wani dalili wanda yake zama hujja fiye da wannan. Na Allah tabaraka wa ta'ala ya ce Ubangiji madaukakin sarki zakara zuriyata Ibrahima, ya ambaci zuriyar Annabi Ibrahim alaihi salam. An gane? Sai ce kala wa Zakariya wa Yahaya wa Isa wa Ilyas. Adda Isa min zuriyati Ibrahima, sai Allah ya kilga Annabi Isa daga cikin zuriyar Annabi Ibrahim. An fahimta? Sai ya kilga Allah tabaraka wa ta'ala sai ya kilga Isa cikin zuri'ar Annabi Ibrahim, yana daga cikin zuri'ar Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi kuma ai ta wajen uwa ne, ina fata an fahimta, tunda ai bai da uwa, ba wajen uba ba ne, wajen uwa. Amma sai Allah ya ƙirga shi daga cikin zuri'ar Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi Allah da kai ke sa da bai karɓi wancan ba, ce to zan kawo ma wanda ya yi wancan zama hujja cewa Hassan da Husaini zuriyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Banda ma kuma hadisin da ke akwai ko Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya zuri'a kowane annabi daga 'ya'yan shi ne, kuma sai aka sanya zuri'ata ta hanyar Fatimatu, ni zuri'ata daga Fatima ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala lahu na'am, sai ce i. Qala lahu, sai ce mashi to wa man abu Isa, wani ne baba Annabi Isa? Idan az-zuriyatu tutlaqu ala auladil banati, ashe zuri'a ana idlakinta bisa 'ya'yan mata, tana ƙirga su cikin zuri'an mutum, da dai su ba su gado. Laula anna al-banati min zuriyati min zuriya, da su 'ya'ya mata ba su cikin zuri'a, to lama kana Isa min zuriyati Ibrahim, da ba a ƙirga Annabi Isa cikin zuri'a Annabi Ibrahim alaihi salam. Qala lahu sadaqata, to sai Hajjaji ce kai gaskiya, ka tsira. Wa ajazahu ko sai mai kyauta, wa atahu malan kasira, ya ba shi dukiya mai yawa, kamar yadda Hakim ya fi da shi a cikin Mustadrak ta Asim ko ta wajen Asim ya fitar da shi cikin Mustadrak ɗin shi. To shine Allah tabaraka wa ta'ala sai ce wa man azlamu, wane ne ba za ka samu wani ɗaya ba mafi zalunci mimman katama shahadata, wanda ya ɓoye wata shaida da yake ita. Katama shahadata, wata shaida ya zo da shi ne kira ko wata shaida kowace iri ce daga Allah har yau ila yawmin haza, har yau shi za ka zo da shi ne kira. Har yau ba ka samu wani azzalimi wanda ya kwa zalunci ba kamar wanda ya koyi wata shaida da yake da ita, ko ta yanzu ce ana neman wata shaida kai ka sani, to in ka ɓoye ta to kana cikin wanda suke azzalumai. Inda ko min Allah, wata ke a wajen shi min Allah daga Allah, to ba ka samu mahi zalunci kamar Yahudawa da suke ɓoye abin da suka karanta na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan sun karanta kamar yadda Hassan al-Basri ya ce ko addinin al-Islam Rasulullahi. Wannan sun karanta shi a cikin littafansu da yawa da sufofi ne sallallahu alaihi wasallam. Wallahu bi gafilin, Allah Tabaraka wa ta'ala ba mai raukana ba ne, amma ya ta'amaluna ga abin da kuke aikatawa. Tahdidun lahum, wannan ba da tsoro ne gare su. Wato a ce muna sane da abin da kuke, an fahimta ko? Ko gwamnati ce suwana suwani muna sane da makarkashiyar da kuke ma gwamnati, to ka kuma wani tsoro ne. Ko wani lokaci mutum na aikin an yi carab da shi. Tilka ummatun qad khalat.
تلك أمة قد خلت، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم، ولا تسألون عما كانوا يعملون.
An sake maimaita wani ayi. Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Waccan al'umma ne, so da nesa suke ko? Tilka, waccan abin da ke nesa, waccan al'umma wadda aka yi maganarta tun daga can Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da Ismail da sauransu. To, qad khalat, ta dai riga ta wuce, su sun riga sun wuce, ayyukan da suka yi sun riga sun kaddamar da ayyukansu. Laha ma kasabat, abin da waccan al'ummar ta aikata to nata ne, ita al'ummar nata ne, ita ke da sakamakon shi, ita za a saka ma da shi. Mai ita laha kamar da makaranta ko, in ta zo da la to aikin alkhairi, in ta zo da alaiha kamar can da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, menene, wa man ahsana ko fa alaiha, wa man asa'a fa alaiha, wanda ya munana to abin zai dawo kanta. To abin da ta waccan ta riga ta yi aikin da ta wuce, abin da ya suka aikata nasu ne, walakum ma kasabtum, kuma abin da kuka aikata yanzu to naku ne. Kai yanzu in kai, kai ne kai yanzu, kai ne kai. Wa man jahada fa innama yujahidu nafs. Wanda duk yayi ƙoƙari to kan shi ma ƙoƙari. Wanda yayi ƙoƙari to kan shi ma ƙoƙari. Wala tusaluna, ba a tambaya ku a ce mai Annabi Ibrahim, ba a tambaya ku mai Isma'ila ko Isa ko Yakuba ko zuri'a su abin da suka aikata. A'a, za a tambaye ku ku me kuka aikata. Wannan kuma ba ya kore wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna mursalina ba. Allah ya ce wallahi su wanda na aiko din sai na tambaye su, su ma waɗanda na aiko ma su ma sai an tambaye su. A tambayi ɗan aike, a tambayi da aka yi masa wani da aka bashi ya kawo. Allah ya ce wallahi sai na, sai da ya rantse, wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Wallahi sai na tambayi wanda na aiko musu manzanni, sai na tambaye su ɗaya bayan ɗaya in ji ya aka yi. Za mu karanta shi nan gaba. Wala nas'alanna al-mursalina, su ma manzannin sai na tambaye su in ji sun kai saƙon nan ko su ma sun kai. Za mu karanta na gaba mun shiga yanzu ko. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna rasulu 'alaykum shahida. To wannan Allah Tabaraka wa ta'ala zai wannan. Taqaddama misluhu, misalin wani ayi an yi ta nan kusa baya kaɗan. Wa in salahu, su waɗannan yanzu, su waɗannan Yahuda, waɗannan na yanzu, in suka gyara, suka kyautata, wa in balagu ma balagu amalahum lan tanfa'u auladuhum. Abinda suka yi, in suka zama mutane na kirki, suka kai matuƙa, to wannan abin da suka yi ba zai kai ga 'ya'yan ba, su nasu ne wanda suka yi. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, ba abin da yake ga mutum sai abin da mutum ya aikata. Na'am, haka yake. An gane ko? Salahul aba'i, Gyaru. Amma wannan wa an laysa lil insani illa ma sa'a, bai ga mutum sai abin da ya aikata. To wai ba wai aikin wani bai amfanar wani bane, a wani na amfanar wani. A to ga waɗancan, wa kana abuhuma salihan, ko wa kana abuhuma salihan. Abin da yasa Allah ya masa haka, babansu mutumin kirki, kuma an ce hawa ma na tara ne shi ba ko ba wanda ya haife su bane, can wani kaka ne, can wani kaka ne. Wa kana abuhuma salihan, to yana yi kuma Allah tabaraka wa ta'ala cewa menene alhaqana bihim zurriyatihim ko wa man salaha min abihim wa azwajihim, menene alhaqana bihim zurriyatihim wa alatnahum min amalihim min shay'in ko na waɗanda iyayen suka yi aikin kirki, to zuri'a sun suka biyo baya, in suka ɗan kamanta abin da suka koda ba su irin nasu ba, to Allah ce zan riskar da su. An gane, za a riskar da su in dai aka samu su biyo hanyar. Abin da ake so dai a biyo hanyar Isaiah na wanda Shehu radiyallahu anhu ya rage ma hanya da mota, ya ga Shehu ya taho, ya sai da shi za a yi ɗaukai. To Shehu kuma sai da je kai shi gida, sannan shi ya dawo gidan shi. Allah ya kara masa yadda. Sai ce, "Shehu, don Allah ko lahira ka rage ma hanya, ko lahira don Allah ka rage ma hanya." Sai Shehu ce, "To ai ka san dai bisa hanya na ganka, to da lahira ma an same ka bisa hanya. Ran lahira ma to an same ka bisa hanya." Allah ya saka mu Shehu da alkhairi. Wallahi Shehu wato wani lamari ne na Allah. Wallahi nan da ya bisa hanya ya gani, to lahiran ma to ya gan shi bisa hanya, har sa haɗu lahiran ma na yana bisa hanya. Insha Allah za a rage hanya, za a ɗauke shi. Allah Shehu Rami, Allah ya saka mu da alkhairi. Allah na to aikin wani yana amfana da wani. Kuma ga hadisi nan ga ta ce ko idza mata ibn adam in qata amaluhu illa min salasi, na ƙarshen aw waladin salihin yad'u lahu, ko mutum ya bar ɗa na kirki ya mashi addu'a, to wannan yana amfani shi. To aikin wani yana amfana da wani, yana isan wani. Na wannan wa laysa linsani illa ma sa'a, abin da ya shafi wajen usul, wanda bai sallah ba to ba wanda zai yi mai ita sai shi. To shine shi ce wa amma man taraka nahja aba'i, a saurara da kyau, amma wanda ya bar hanyar iyayen shi a salihina na kirki, to falaysa bainahu wa bainahum shay'un, wannan ba wani abu tsakaninsu. Wanda ya bar hanyar ya sauka, to babu wani abu tsakaninsa da shi, ta yi. A ba hadisi ma zo wanda ya ɗan shi ya haddace alƙur'ani ko wani abu daga cikin alƙur'ani, lahira za a kawo mai lada, a ce wannan a ce ladar da wanda ya ce gani ban yi na ban Ubangiji ban yi aikin wani irin wanda za a bani wannan abu ba. A ce a yaron kawa ne da ya haddace ƙur'ani ko wani abu daga cikin alƙur'ani, shine kai ma aka baka kamar shi, shine kake da shi kamar shi. Na to in mutum ya bar gida, ya ke cewa gida ya bar shi, ko wanda ya bar gida, gida ya bar shi. To za ka kowa ya dage. Shi yau kamar da ni naka ce me zai sa mutane a riƙa karanta mukaddima ɗin shi ta Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam, ko wallahi bil kasabi ne la bi mujarrad al-intisabi. Shine ya ce raja'a rashid yawma Wata ran Khalifa Haruna Rashid kenan, Haruna Rashid ya dawo min alhajji, daga hajji. Haruna Rashid cikin khalifofin Abbasiyawa kenan, cikin Abbasiyawa, ya dawo daga hajji. Wa haulu jaishi, duk gehen shi sojoji ne ko ina. To kai ko khalifa duk duniya lokacin, da ƙasashen Laraba da ƙasashen Irakin da Sham da ina, da shi ne khalifa. Ya dawo daga aikin hajji, wa ala wajen shi sataratu. To akwai wata kamar da kabari da mata ke sawa, to su dai ba kamar na matan ake masu ba. In ka je Maka za ka suna sa shi su matan yanzu, wanda za a mai haka sai a zubo shi haka don kai da ba musu fuska, don sun ce in yadin na taɓa fuska yana bata musu fuska. To wannan ana rihe mai shi kawai sai a rihe, kamar mota da suke yin tintak yanzu, a tintak ake yi, to kamar ita. To sannan da doki ne ko raƙumi za a shirya, to sai a yi wannan satari ba a gane shi. To ya taho yana cikin wannan jin daɗin, falaki ya ko Bahalulu, wani mutum ake ce ma Bahalulu, sai ya game da shi. Huwa ahu, dan uwan Haruna da shi ne, amma shi walakin na kuma majazubu, shi majazubi ne, an gane, sufi ne. Sai ce mashi: "Ya Harunu, ya Harunu, ya Harunu," sau uku. Abun mamaki, abun mamaki, sarakuna irin waɗannan, ba irin waɗanda aka wani baya ba. Umar ibn Aziz wata ya fito daga masallaci, yana nan zanne. To bai gan shi ba, da an tattare wurin, sai taka ma wani gawa, sai miƙe ya ce: "Kai baka da hankali kake taka mutane?" Sai ce: "A ina da hankali." To sai masu tsaro ne suka waiwai da ce me ya maku? Cewa ina da hankali a tambaya da kuma na ce mai yi. Ce to za ka taka mutane? Ce ya haƙuri. Ce to wuce. Na ce to ba shi kenan ba. A tana sai da na Ali radiyallahu anhu ya zo zai shiga gidan Aisha, Allah ya kara mata yadda. Sai wata mata ba ka suna, sai ta tare shi da maganganu masu kaushi mara daɗi. Dogarin da yake tare da shi ya har ya shiga ya hito, kuma ta sake tare shi da irin wannan maganganu. Ita mahaifiyar ɗaya daga cikin manyan sahabban da cikin ɗaya daga cikin ashirin mubashshiruna bil janna ɗin, ita mata sai ta ci gaba da yi. Sai shi dogarin ya ce mashi: "Ya amiral mu'minin, ba ka jin abin da wata matan ke faɗa ne?" Sai ta ce, sai ce: "A to ka me ma waɗanda suna kafirai ma Allah ce mu ƙyale su balle suna musulmai? Na suna kafirai ma ce kan mu kashe su, balle suna musulmai." Allah ya kara musu yadda. To shine hasu min insanin ya da'u bi ismi, mutumin da zai riƙa kiran shi da suna ne, an gane ko? Sai ya ce mashi ma kala da ya shi bai ce mai ya amiral mu'minin ba, yau kamar yadda aka saba, ya amiral mu'minin. Sai ce mashi ya Harunu. Sai shine fa'u kafar jesha, sai ce a tsaya. Duk sai aka tsaye da tahiya. Wa qala ahidru bayna yadayya hadha rajul ladhi yunadini bi ismi, wa mai kira na da suna ne, ku kawo man shi na. Sai aka je, sai aka taho da shi. Sarki na kira. Da ya zo sai janye wannan abin da aka rihe mai fuska, sai ya ce mashi: "Ya Harunu, iyaka ani, kai nake nihi ba, kai nake nihi." Kala lahu: anta ta'rifuni? Ya ce: "Kai ka sani?" Ya ce: "Na'am, na san ka mana." Ya ce: Man ana, wane ne ni?
Qala anta allazi idza zulima ahadun fi aqsal magharibi wa anta fi aqsal mashriqi yas'aluka Allahu anhu yawm al-qiyamah. Kai ne wanda inda za a cuci wani can yamma mai nisa fa wajen Morocco kenan, dan aka ce magharibi al-aqsa to ana neman Morocco, to da abin da ya gaba. To in wani can wani sai ya cuci wani, ya ce kai kuma kana nan a ƙasar mashariƙi mahi nisan gabas, kana nan cikin Bagadaza, cikin Iraki, to ran lahira sai Allah ya tambaye ka wancan da aka cuta. Ka wuce haka? Kai ne kawai haka. Kai ne wanda kamar yanzu shugaban ƙasa na Abuja, can cikin ƙauyukan nan, can cikin kwanan darma ko a wajen can cikin wajen daga, wani ya cuci wani, lahira sai ta tambaye. Ko ciwo ya kashe shi ba magani, ko yunwa ta kashe shi ba abinci, sai an tambaye shi. Wata ran Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, aka ce wai kai maimakon karkari ba sai ramewa kai, wasu sa'a kuma kai ta faɗuwa ma kamar ba ka da lafiya. Ya ce to me zai hana Umaru shiga wannan halin? Umaru na nan Madina, da wani doki ko raƙumi zai ta yana can wajen Sham ko yana can wajen Rum, wajen Italy kenan ko, ya taka zazzage ko ya faɗa wani rami, lahira sai Allah ya tambayi Umaru, ya kai baka tona wannan zazzage ba ko baka shiga wannan ramin ba, raƙumin nan ko doki ba. Radiyallahu ta'ala. Allah ya saka masa da alkhairi. Shi yasa shi ya koma kamar mai rabi da kwale kawai saboda kuka, saboda kuka. Radiyallahu anhu. Allah ya saka masa da alkhairi. Yanzu sai riganganto ake. Zahirin kadai suke gani, ba san bala'in da ke ciki ba. Kawai zahirin kadai suke gani. Kattan motoci da katon gida, kamar da za mu karanta na yanzu. Shi kenan da sojoji wanda za su yi ta bin shi. Ko? Su yi ta bi. Wannan shi kawai ake hangi. Shi ne kawai shi ake ta rugangantu, ake ta wannan tsallake-tsallaken, ina za a samu. Allah. Wata ran babban tabi'i Hassan al-Basri, Allah ya ƙara masa yadda, bayan shekara 10 da rasuwar Sayyidina Umar, ya ce, Allah ka gwada mani, ka gwada mana Umar in ga yadda yake, saboda adalci shi. Yana so ya ga irin ni'imar da Allah ya mishi. Cikin ya san yana tabbas, banda kuma daɗa, banda tiket kala-kala da ya samu daga wurin manzon Allah ko daban-daban wannan, banda waɗannan, balle ga adalci. Ran nan kawai sai ya mahalki da shi, sai gan shi yana ta share zufa haka, sai share zufa yake. Sai ce mai, me nake gani haka? Ya ce bari, wallahi ba dan Umaru ya gamu da Ubangiji mai gafara mai jin kai ba, da Umar ya halaka. Sai yanzu aka sallame ni hisabi bayan shekara 10. Ba dan na gamu da Ubangiji mai gafara mai jin kai, da Umar ya halaka. Astaghfirullah, ina ga waɗannan.
Ba dan na game da Ubangiji rabban gafurar rahim la halaka Umar. Allah da Umar ya halaka. Sai yanzu aka salama shekara 10 nan babi babi radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Allah wanda suka komi suka ki wacce. Wataran ya hito da daddare yana zazzagayawa, sai ya ji wani gida wata mata alamun haihuwa za ta yi. To sannan ya auri Ummu Kulsum da ya sai da na Aliyu yar Fatima. Ya ji waccan alamun haihuwa ce yin gida za a yi, sai ya dawo. To shi kuma ba komai hannun shi, shi mai gida. Sai dawo sai ce Ummu Kulsum ta ga irin aikin gidan a wasu za ta haihu wani gida ba ta da unguwar zoma, zo ki zama unguwar zoma. Tana ce mata kabila da larabci ko mai karɓa haihuwa. To shi kenan sai ya ce da ita, sai ya tsaya kowa gida yana nan zanne, ya je samo itace, ya je nemo masa abinci. Yana nan aka haihu, ta zuce mai ayan haihu. Yi kenan ya zo shigo da itace, da shi aka yi ta hura wutai Mr. President. Shi mai gidan sai da gari ya haske gane a Shehu Umar radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Na to shine ya ce daga haka kawo ce kai ne haka kawai. Wa qala hu mata hali mata zunnini. To kai aka ga hali na mi kake zato na? Kai ya ake zato na? Qala lahu, sai ce mashi kadiba cikin littafin Allah, inna labarara lafi na'im wa inna lafujjara lafi jahim. Ba ka wuce nan ba. Inda kana cikin abrar mutanen kirki lafi na'im, ko kana cikin fujjaru to kai kana cikin fajirai, kana cikin wutar jahannama. Kuma ni ina ganin kama cikin fujjaru. Wa'azin na game fil jumlatin saniya, ina ganin ka cikin jumlar ta biyu, wani lafujjara lafi jahim. An gane ko? Nan nake ganin ka ni. Sai ce kai amma ta arku karabata na min Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To nan ne muhallin shahidin da shehu ke so yanzu. An gane? Shine muhallin shahidin nan ne yanzu. Dan can shehu abin da ya magana ko wa amma man taraka na haja aba'ihi salihina falaysa bainahu wa bainahu shay'un. Sai kawo wannan hikayar. To nan ne muhallin da shehu yake so ya kawo radiyallahu anhu. Sai ce ya ce mashi kai baka san kusancin mu da manzan Allah ba, mu fa ƴaƴan Abbas ne. Shi zaka ce masa ya Abbas yawa ko Abbas yawa, daga shi Abbas babban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ƴaƴan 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 shi ne. Sai ce kala, sai ce i na sani, amma baka je da Allah ya ce ba bai za ni fakafin suri fala an saba bainahum yadda la tasaalu. In aka busa ƙaura na alkiyama ba wata magana ne dan wane ne ba, amma tambaye ba ka tambaye kowa, wala sa'al hamimu hamima, ba mai tambaye wani. Fala an saba yau mai ba wata nasaba ran nan. Shikenan kala da ku sai ce mashi to ai mu tunda haka ne, in dai aiki ne a amal lalati na hukuma biha na hujju wa na fa'ala kaza kaza, mu aika mu je aikin haji, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Dan haka alkhairi kan kuma sun yi aikin alkhairi da yawa. Wallahi sun raye ilimi, sun raye ilimi, sun bugi malamai, sun kashi malamai, sun ma malamai alkhairi, sun yi aiki. Wallahi sun yi aiki, saboda sun ɗauki marubuta kutab. Sannan ba maɗaba ake akwai ba, mutane ne maɗaba ake akwai. Za ka samu littafi wani mai sihiri kamar 100, to za ka shiga labarai ka samu nusawa shi ta kai 1000 ciki, ba nusaha guda ba. Sai ka samu mai balam 1 1 1 2 3 har zuwa 100, sai ka same shi guda 1000 a ciki, ɗari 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 sau 1000, kuma da ana ka rubuta su. Shi kam ya saki kuɗi ga malamai wajen aikin da kuma tarjama, a doko littattafai na Hindu da abubuwa da dama wanda suka aka fassara, na likitanci ne, na kimiyya ne, da abubuwa ya tanaji malamai sosai. Ya wani aikin, Allah ya saka musu da alkhairi. Raiko su haka suke, khalatu amalan salihan ko wa akhara sayya, to haka suke na. To shine sai ya ba shi wannan amsa. To wannan shine mahallin shahidin da Shehu ke so yi. An fahimta ko? Sai ce ina ji kayi. Sai ce baka ji da Allah ya ce ba, ina ma ya taqabbala Allahu minal muttaqina, da aikin da aka in ba mai tsoron Allah ba ne Allah bai karɓa. Qala lahu shafa'atun nabi, ya ce to ai ka sani ko mu samu ceton annabi na da juha da muke kaunata. Sai ce eh, amma ka san da yau mai izin latan ko shafa'ata illa man lallahu Rahman wa lahu qawla ko wannan ranar ceto bai amfani sai wanda Allah ya izinin a cece shi, kuma sai ma wanda Allah ya dada faɗa shi. Qala lahu, sai ce kai, me ke damun ka? Ga me kana da wata buƙata ga mani, me ke buƙatar ka in biya ma ita? Wasu kuli hajataka a ƙari halaka fadahika. Sai ba halulu sai ya dariya, ya ce kai ta kadiru an ta kadai hajati, kana biya ma buƙata ta? Kala na mai ce a kadiru ina da yi. Kala sai ce to ni buƙata ta ta gabi li zunubi, ka gafarta min zunubai na kawai shine buƙata ta. Ka gafarta min zunubai shine buƙata ta. Ya ce haza la a kadiru alai, wannan kan bani ya, walakin balagani anna alaika diyuna kasiratan wa qadiru an yunuka ala qada'i dainaka. Sai ce sai dai ina da labarin bashi ya haɗe ka hauya, wani ai taimaka ma ka biya bashi. Kala sai ce diyunaka a kasaru min diyuni, ai Haruna bashin ka yayi na alaika min hukukin nasu ma laysa alayya, ba haƙƙin mutane ke bisa kanka ai bisa kaina ne, ya za ka yi da wannan bashin da bisa kanka kai? Ware ku ko daina la ka da daina bashi na biyan bashi ko ai bashi bai biyan bashi, kamar ya ƙasar da bawala bil bawala fakar, kamar da zai wanke hitsari da hitsari ne. La hajata li bi malika, banda buƙatar dukiyarka. Qala lahu, sai shi Haruna sai ce mai ma ba da nana karon mota, wai me yasa ba mu san mutuwa? Qala sai ce la'annakum kharabtum al-akhirata wa amartum ad-dunya fakarihtum an takhruju min al-imara wa tarji'u ila al-kharab. Yace ya misa ba ku san mutuwa, kun rosa lahira kun raya duniya, shi yasa ba ku so ku bar gida raye ku ta wanda yake rosashi. Shine wannan ya ce law amartum al-akhirata, da kun raye lahira to lastaqatum ila al-maut, da kun yi begen mutuwa, to ba ku raya ta ba. Ya Haruna ita killa, ya ce Haruna ka ji tsoron Allah, rafa'ata dina wa wada'at dina, ka ɗaukaka tabo ka rusa addini, rafa'atal jinsa wada'atan nasa, ka ɗaukaka farar ƙasa ka rusa nasi, ka yi watsi da nasi. In kana min malika faqad asrafta, wannan abin da kai, wannan daular gida da kai, in dukiyar ka ci to ka zama cikin musrifi ne. Inna Allah la yuhibbul musrifin, Allah bai san masu banna. Wa in kana min ghairi malika, in ko ba taka bace, faqad zalamta, kai zalunci. Inna Allah la yuhibbul zalimin, Allah bai san azalimai. Haddada hu, sai ba shi tsoro, ya ce wallahi zan kashe ka. Su dama ya ga suke ne a su kamar haka suke, zan kashe ka. Wa qala innahu sayaqtulu, ce la zan kashe ka.
Ya annahu asal adabu ma abu so da ya muna da ladabi tare da shi. Qala lahu wuzara'u, sai wazirai ne suka ce su wannan wani ne ya bar maki ko shine babban wazirin shi, ya ce la ya amiral mu la taqtulu, kada ka kashe shi. Sai ya dariya shi ba hannu, sai ce la adri ayyukum mu ashaddu jununa, na cikin ku ba san da ya rashin hankali ba ku da shi, ba san da ya hauka ba ku ko shi. Shin wanda ke san allazi ya qatulu man lam yahdur ajalu aw allazi yashfa'u fi man hadara ajalu, ayyukum ashaddu jununa? Ba san wanda ya hauka ba cikin ku. Shin wanda ke son ya kashe wanda ajalin shi bai zo ba shi ya yi hauka, ko wanda ke son sai ya ceci wanda ajalin shi ya kare? Cikin ku ko ya yi wani hauka? Da shi kenan sai ta hikar sai gane shi. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa alaiha ma kasabat la tasaluna ma kanu ya'malun. Ai mun zo ma hizu ko an mutu ko ma ta wuce. Alhamdulillah, ko da ke dama mun ba mu hara daidai lokaci ba. Alhamdulillah, watan ta riga ta wuce wannan al'ummai. Allah Tabaraka wa ta'ala ba mu ikon kwatanta ayyukan da suka yi, abin da suka yi sun yayi. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya bukatu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, bukatun mu na zahiri da baɗini Allah ya biya mu su, da abin da yake damu mu Allah ya mana magani shi, fitintunu da muke fama da su Allah shi ya yi mana su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen su. Wannan ƙasa ta mu Allah tana neman gudunmawa, Allah kawo mata gudunmawa. Da mu da ake tuka da masu tukin ba wanda sai inda za a. Wallahi da direban da yan kamasha ba wanda ya san inda aka tai, kawai tafiya ake. Yadda ka san sakai na bisa ruwa aka ake, sakai na cikin bisa ruwa sai inda za ta ba, sai da iska ya kada nan sai ta nan, iska ya kada nan sai ta. Allah ya kawo mahita, Allah ya kawo mu kasan mu mahita, Allah ya kaya mu wannan fitintunu da bala'o'i da muke fama da su. Halin da al'umma suke ciki, Allah ka tausaya ka yayi, Allah ka tausaya mu wannan al'umma dan alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda suke tsaye cikin hidimar tafsirin na Allah ya saka musu da alkhairi, da su ma yan jaridu da ke ta ɗauka Allah ya saka musu da alkhairi, da masu tsayawa cikin sabgogin mu Allah ka tsaya masu, masu taimaka mu Allah ka taimaka masu. Alfarma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda suke sa hannu na taimako cikin al'amarin mu, alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ke sa hannun shi na watsa lamarin mu ko da gargaza mu, to Allah ka watsa nashi ya koma neman tattara nashi. Ai mutum ne ya taho yana so ya kai ma buhu ya wuce wani ne sai leda ta washe. Yau kai kuma kana taya baka sani ba, kaga za a yi sai cince wani ne ya kan cince ya samu wata leda sa aka kai gida. Ya to don da ya taso mu da shari'a Allah ka yi mai haka. Kan yi zuwa ta can ya za neman tattara nashi. Albarka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kawo mu alkhairai masu yawa, kawo mu alkhairai masu yawa. Albarka Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal.